Haka yake a gun mutanen nan uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ashabul yan kogon nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari an yi a Bani Isra'il. Suna tafiya sai dare yi musu, sai suka ga wani kogo, suka ce bari mu shiga mu kwana. Suna shiga sai murga murgan dutse ya zo ya toshe ƙofar kogon. A lokacin ba wanda za su kira, duk wanda duk abin da za su yi ba wanda zai san su ne. Abin da ya rage musu kawai sakura su mutu. Sai suka shawara, suka ce bari kowanne itina lokacin da yake yalwa ya bi Allah, ya ɗauko wannan abin da ya bi Allah ya roƙi Allah da shi ya yi mana wannan hali da muka shiga na tsanani. Dama huɗubar tana magana ka tuna Allah lokacin da kake yalwa, shi kuma ka shiga tsanani sai tuna kai tsere da kai. Yanzu sun shiga tsanani, sai suka share suka ce a lokacin da muke lafiya lau ba ma cin wannan matsalar, wannan abu muka yi na bin Allah subhanahu wataala. Sai ɗaya ce yi amfani da biyayya da iwa iyayensa. Sai ya ce Allah in ka san dan kai ne yake wa iyayena wannan biyayya nake ci da su da kaza da kaza, Allah ka fitar da mu daga wannan musibar. Dutse kawai sai ya ɗan ɗaga, amma bai isa su fita ba. Su uku ne. Na biyu sai ya ce shi kuma sai ya tuna wani abu da i na fasa saba Allah, ya ji tsoron Allah. Sai da ije zai yi shin shirya da wata 'yar uwarsa zai yi zina da ita, ta ya je kaf zai yi, ta ce ka ji tsoron Allah, sai makyarkyata ta kama, sai ji tsoron Allah ya bari. Sai ce Allah in ka san dan tsoron ka na bar wannan zina, Allah ka fitar da mu daga wannan bakin ciki. Kawai dutse sai ya sake ɗagawa. Na uku sai amfani da amana da ya tsare da gaskiyarsa, ici ka san kaza kaza Allah, ko wani bawan Allah da ibar dukiyarsa, gashi gashi Allah na mai masa da wannan dukiya, Allah in ka san dan kai nayi, Allah ka ɗaga mana wannan dutse ya fita, mu fita. Dutse kawai sai ya ɗaga suka fita. Saboda haka duk sanda kake saba bin Allah kana lafiya lau, to lokacin da ka shiga tsanani Allah subhanahu wataala zai cece ka.